الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، أنقوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 28 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 11 ga watan 1 shekara 2024, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami Malam Habib Abi Abdurrahman Habib bin Ahmad Jibril mai suna Tambihu Ulil Albab, wanda ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya guda 555, wanda suke da littafi a hannunsu. Muna shafi na a 66 da takwas kai 68, wanda kuma wannan shine majalisi na bakwai. Idan 'yan uwa ba su manta ba, kafin mu shiga, akwai ɗaya daga cikin malamai da muke tare da su a harkar da'awa, Malam Abdulrahman Azzamfari. A labari ya tabbata cewa ɗaya daga cikin mai ɗakinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rasuwa. Da haka a madadina da madadin dukkan majalisoshin da muke karatu, muna miƙa saƙo na alheri da jajantawa da kuma ta'aziyya zuwa ga ɗan uwa shehun malami masanin Alƙur'ani da ƙira'o'insa, shine a Sheikh Abdulrahman Zamfari, wanda haliyan yana zaune a Abuja ne yanzu, cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Inda ta tafi ya fi inda Allah ya sa ya fi inda ta bari. Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya amintar da ita da fitina bayan mutuwa. Abinda ta bari na zuri'a a bayanta, Allah ka yi musu albarka. Shi kuma da sauran 'yan uwanta da dangi da abokan arziki da ta bari, Allah ka ba su haƙurin rashi. Mu kuma da ta bari a bayanta, kada Allah ya jarrabe mu da abin da zai taɓa imaninmu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da aka ce a sanar da mutane, wannan kalandar da mutane suke amfani da ita wajen kiran sallah ta min chapter ɗin nan, ina ganin to labari ya fita cewa wannan kalandar an samu kuskure. Idan mun fita daga watan a Jumada al'akhir da sai wani wata, to yana ganin tsakanin Rajab ɗin ko Sha'aban, ɗayan biyu. Akwai wanda suka ce tsarin kalandar ba daidai aka yi shi ba. Yau Alƙadi Malam Murtala Nasir akwai program ɗin da suka gabatar a gidan rediyo akan haka. Da haka zai zamanto wannan watan tun daga farkon shi har ƙarshen shi, duk wanda ya dogara da ita, to gaba ɗaya sallolin da zai akan kuskure zai yi su. To ina ganin dai Rajab ne ko? To kaga watan da namu shiga, duk wanda ya dogara da wannan kalandar da ita zai amfani ya kira sallah. An yi postin gyaran, to ai kaga gyaran da aka yi postin ba kowa ba ne zai gani ko? Su ma yanzu babban abin da suke jin tsoro kenan, inda saƙon kalandar ya kai, to ba kuma dole ba ne yanzu da aka yi gyaran ya zamanto saƙon ya kai wa mutane. So shi yasa muke ganin cewa wajibi ne mu sanar da mutane, musamman ladanai masu kiran sallah, in an shiga watan Rajab a nemi wani abin na amfani da lokaci amfani da shi wajen kiran sallah, amma kar a dogara da ita wannan kalandar. In ba ka ba za a sa mutane su yi sallah ba akan daidai ba. Wannan shine a mu tafi littafi. Kakkumanta muna magana akan ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙazata. To bayan kawo hadisi shine ya ce ya ƙuli Sheikh bin Baz rahimahullahu. Bin Baz ya faɗa, Allah ya masa rahama, fi ta'awili qawlihi, Wajen fassara maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta man ra'ani fil manam, duk mutumin da ya ganna a cikin bacci, fa sayarani fil yaqaza. Mun ce ruwaya guda biyu ce, akwai fa sayarani fil yaqaza au ka annama yarani fil yaqaza. An gane shakkar rawi, wanda abin da izo a gaba shi ke fassara maka abin da ke baya. Sannan aikin mafifita wannan al'umman su ne sahabbai, shi zai nuna maka haka. Bin Bas ya faɗa a cikin wato Fathul Bari, Ta'ariku Bin Bas, a mujalladi na 12, shafi na 387 da kuma shafi na 389, ya ce wallazi ya zaharu li, abinda ya bayyana gare ni, annal murada, abinda annabi yake nufi, man ara'ani fil manam ala ayi sifatin, akan kowace sifa in dai ka ga manzon Allah, sai ce kanat, ta kasance ita ganin, sai ya ce wato falyastabshir, to wannan bushara ne. Wa ya alam, mutum ya san cewa annahu qadara ar-ru'ya al-haqqa, kaga mafarki na gaskiya, allati hiya min Allah, wacce daga wajen Allah take. Kuma mun faɗa mun ce ƙarƙashin ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Malamai suka ce albushara din daga ciki akwai mafarki na ƙwarai. To babu kuma mafarki na ƙwarai a doron ƙasa da ɗan adam zai yi bayan manzon Allah ya koma zuwa ga Allah irin Allah ya maka arzikin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Bin Bas ke cewa lal batila, ba mafarki na ɓanna ba, alladhi huwa al-hulm, wanda shine yayi yayan mafarki. An gane? Waye kunna fankan nan ne? A ba kunna suke ba, janna aka kunna ne. A to wannan fankan ta da ƙura za ta yi. An gane? Akwai bambanci tsakanin mafarki, akwai yayayen mafarki. Mutumin da ici doya da wake da daddare, dala me kamata yi? Ya sha ruwa. Sai ije ikwanta haka ya ƙi shan ruwa, to zai wahala kafin gari ya bai mafarkin ya ga famfo yana zama da ruwa ba, ko gashi ya je wata bayan wata ƙorama, ko gashi ya gangara wani rafi. Saboda me? Doya da wake za su shaƙe shi. To da abin da zai gani a cikin bacci yayayen mafarki ne. To shi yasa za mu ga cewa kun san baccin nan da mutane suke gani suke rena shi kawai, da ka je ka kwanta yadda ya ga dama. Kana fa iya ganin abu a bacci ya zama yana da alaƙa da kai tun daga farkon rayuwarka har ƙarshenta. So shi yasa na daga cikin abin da yake da muguwar matsala shine fassarar mafarki. Saboda yanzu ɗaya daga cikin matan manzon Allah da annabi ya ce in na bar duniya, wacce tafi kowa tsawon hannu cikin ku ita za ta biyo ni. Sai aka zo da annabi ya bar duniya a ga wace ce tafi tsawon hannu. Ba su gane wa annabi yake nufi ba. Daga baya sai suka gane cewa abinda annabi yake nufi wacce tafi kowa kyauta. Sai suka ga Zainab bintu Jahash shine tsawon hannun da manzon Allah yake nufi. Shine ka iya mafarki kaga kana shan sigari, ta yi ilimi zaka zuƙo, ba sigari ta haƙiƙa ba, ƙware kuwa ko kuwa duka yana ewa. Saboda da ka kwanta bacci, ranka tana fita daga jikinka ta tafi wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rai lokacin mutuwarta. Sai ya ce wallati lam tamut, wacce ma bata mutu ba, fi manamiha, a cikin baccinta Allah ne ke karɓarta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da aka hukunta mata mutuwa, wata daga kwanciya bacci in ta tafi sai a turo mala'ikan mutuwa kafin ya dawo, sai a ce ya zo ya ɗauke ta. Wa yursilul ukhra, sai a sako wata ila ajalin musamma. Shi yasa kullum kowa daga cikin mu sai yayi almautu sugura kafin babbar ta zo. Shi yasa da ka tashi daga bacci sai ka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kashe mu ya raya mu bayan ya kashe mu, saboda dama kowa da komai wajen wa za a koma? Wajen shi za a koma.
To sanda ka kwanta ka fara bacci, ran idan ta tafi gurin Allah, da abin da za ta gani a hanya, da abin da za ta gani sanda take dawowa, wannan duka a daga su a halamin ne. Amma sandaran ta je wajen Allah ta ga abu a can, idan ka dawo abin da duk ta gani, ko mai kyau ko mara kyau, wallahi la mahala su ya faru. To in ka tashi daga bacci, kai ba za ka iya tantancewa ba, turan za ta tafi ne ko tana dawowa ne ko tana gurin Allah ne. So shi yasa mutum biyu suna iya yin mafarki iri ɗaya idan halinsu ya bambanta kuma matsalar ta bambanta. Wani ya taɓa zuwa ya tambaya al'imam Ibn Sirina, ice na yi mafarki na ji ana kiran sallah. Ya ce in Allah ya yarda wannan bishara ne, za ka je aikin hajji bana. Da ya faɗa masa wannan, sai ya ja masa aya cikin suratul hajji: wa azzin fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik. Wani sai ya zo ya ce shi ma ya yi mafarki ya je ana kiran sallah. Ya ce in Allah ya da sai ka yi sata an yanke ma hannu. Shi kuma sai ya ja masa aya cikin suratu Yusuf: fa azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqu. Sannan aka tambaye al-imam Ibn Sirin, aka ce alga ta malam, ya aka yi ko kwana 5 ko kwana ko sati 5 ko wata 5 ko shekara 5, duka zai iya ihtimalin ɗaukar. To kana ganin cewa kai tunda ne an samu haka ba kai ba, kana ganin lokacin da zaka bar duniya ne, kaga in ba sa'a ba kana tashi sai wasiya ko. Da ya zo ya tambayi al'imamu Ibn Sirin ne si ya yi mafarki yana ganin mala'ikan mutuwa yana masa haka, yana masa nuni da abu biyar. Sai ya ce ishara ike maka. Cikin suratu Yusuf Allah ya ba mu labari cewa idh qala Yusufu li akhihi ko li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li. Dala me ya gani a mafarki? Ba ya ce ra'aytu ahada ashara kawkaban ba? Taurari guda nawa? 11. Wash-shamsa wal qamara, na ga rana da wa. Amma abin da ya gani a mafarkin na rana da wata su ne hakikatan koko a'a wani abu ne aka nuna mai a mafarki? A lokacin da za ka yi mafarki kaga annabi ya zamanto ta haziri da gargaɗi yake maka akan wani sakaci da kake da shi na addini wanda bai kamata kai sakaci ba, dan ka koma ka gyara. Ina fata an fahimta. To kun ga nan ya yi mafarkin cewa ya ga guda 11. To shi yasa na ce muku wannan mafarkin da Annabi Yusuf ya yi tun yana ɗan ƙarami, ai shi ne abin da yake da alaƙa da shi da matsalolin da zai ci karo da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa ai daga ƙarshe Allah da ya ce wa rafa'a abuwaihi alal arshi wa kharru lahu wa qala, sai ce ya abati hadha ta'wil ru'ya min wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha'u, har zuwa ƙarshe. Wa yaqulu Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin rahimahullah fi ta'wil qawlihi aliqa'atul babi al-maftuh a mujalladi na wato 118 kenan, ina ganin bugun da malam ya amfani da shi, sai yake cewa fasayarani fi yaqada hada yukhatibu bihi as-sahaba. Muhammad Salihu al-Usaimin yana ganin a'a, wannan zancen da annabi yayi in an ɗauke shi haka to magana annabi yake da sahabbai alladhina yumkinuhum an yarawhu, wanda zai yi su iya ganin manzon Allah. Ai man ra'ani minkum ayyuhal mukhatabuna, duk wanda ya ganna a cikin ku, ya ku wanda nake magana da shi a mafarki, kafin ya zo ya ganni to fa sayarani fil yaqada, kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa, ya ce wa alamu anna fikum ko da kuma wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum. Ka san an ce wa fikum din ana nufin wata al'umma da annabin ke rayuwa a cikinta, ba ana nufin kowa da kowa ba ko? Kamar yadda Allah zai ce la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayri nadirin. Kai ka san akwai waɗanda za a yi mai izinin a ce su zo su ci abinci, ba duk al'umma ba ce hukuncin ya hauca kar su shiga gidan manzon Allah. Da yanzu duk in dai kai ba dan mahaukaciya ba ne, ka dai san a Madina yanzu babu gidan annabin da Allah ya sa wannan doka ya ce ka a shiga yanzu, ba wannan gidan. Kenan ya rayu da wasu mutane Da wahayi ke sauka su shiga gidansu su fita daga gidan. To shi yasa al-allamatul Usaimin ya ce to wannan hukuncin ya ɗabbaƙu ga wanda suke rayuwa da annabin ne. Sai ya ce wallazi huwa amul lil ummati kulliha, wanda hukuncin da ya game al'umma gabaki ɗaya, sai ce huwa qawluhu, maganar manzon Allah da ya ce man ra'ani fil manam, duk wanda ya ganna a cikin bacci faqad ra'ani haqqan, to ya ganni da gaske. In kai mafarkin kaga annabi a mafarki, to tabbas kaga annabi da gaske. Sai ce haza li ummati lil ummati kulliha, to wannan ya shafi al'ummar annabi gaba ɗaya. Haka al-Usaimin ya jam'i tsakanin wannan da wancan. Ina fata an fahimta. Ayyan kana ta kowane irin hali, sawa'un mu ɗauka waɗanda ake magana sahabbai ne, an yi itilaƙin hukunci ne gamamme amma ana nufin keɓantaccen hukunci. Duk ɗalibin shari'a ya san akan yi itilaƙin hukunci, an gane, amma ba ana nufin duka mutane ba, wasu ya shafa. Kamar yanzu maganar munafikai da suka ce, da aka ce wa idza qila lahum aminu, in an ce masu ku zo ku yi imani kama amanan nasu, dala lafazin annasu asali wasu mutane yake ɗauka ko kowa da kowa? To amma a nan gurin zaka ba shi duk mutane ne ko wasu mutane ne ake nufi? Wasu mutane ake nufi. Wane mutane ake nufi a nan gurin? Su ne sahabbai. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama, yadda suka faɗa gurin tare da lafazin annasu shine lafazin da yafi, shine min babi aula ya ɗauki kowa da kowa ko, amma nan ka san cewa baya ɗaukan kowa da kowa, wasu mutane yake nufi. Kamar yadda Allah ya ce allazina qala lahumun nasu, wayanda suka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum. To lafazin annasu shi ma nan ba yana nufin mutane duka ba asali. To amma ci wanda aka yi alladhina qala lahum an-nas, wa'inda mutane suka ce musu, lala san da aka yi maganar duk mutanen duniya ne suka ce ko wasu mutane ne? Innan nasa qad jama'u lakum, wasu mutane sun taru akan ku. Duk kafiran duniya ne suka taru lokacin akan annabi ko wasu mutane ne? Amma aka yi lafazin itlakin wa? To da wannan ka'idan Usaimin idogara ya ce wannan hukunci ne da wanda suke rayuwa da annabi yake, amma hukuncin da ya shafe mu shine man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. In kaga annabi cikin mafarki to kaga annabi da gaske, dan shi dan bai isa ya ɗauki surar annabi ya sama kanshi. Bayan mun gama karatun wancan satin da muka tashi, to wani bai kamata da in kausasa magana ba, ko in ce daƙiƙi ko jahili, ba mu cika yin wannan ba. To amma shi maganar da yake wai ba yadda za a yi annabi ya sa shaidan ya sa sura annabi, muka ce maka haka ne ai. Annabi ne ya ce fa inna shaytana la yatamassalu. Amma ku gane abu biyu, shaidan ba wai ya zo ya ce shi ne annabi ba, har Allah yana iya zuwa ce maka shi Allah ne. Ina fata an fahimta. A'a, ya ɗauki surar annabin ne ya sa ma kansa shi ne bai isa ba, amma yana iya zuwa ya maka da'awar shi annabi ne. Tunda ai mun kunna audio a nan gurin, ga mawaƙi ya ce in ya kunna waƙa yana jin sanda annabi yake shigowa. Dan Allah kai makanka adalci, kana ganin zai yiwu da gaske a ce sanda aka kunna waƙa ne sannan manzon Allah zai zo? Eh, ka san ba zai yi ba. So ba ana nufin cewa shedan ba zai iya zuwa ba ne ya ce maka shi annabi ne, zai iya zuwa sawa'un a mafarki ko a ƙuru-ƙuru. Abinda shedan ba zai iya ba, ya ɗauki sifar annabi 100% ya ratiya wa kansa ya zo ya ce maka shi annabi ne, wannan ne bai isa ba. Wannan shine dalilin da yasa ake so musulmi kada su yi nisa wajen karanta shama'il na annabi, ɗabi'un annabi na halitta da ɗabi'a, saboda in ka gan shi ka gane bambanci tsakanin abin da ka karanta na siffar annabi da kuma siffar da ta saɓawa ta annabi, ko kuwa don ka gane shi ka gani ko ba shi ba. Ka karanta an ce annabi wato shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba, tsaka tsakiya ko an ce yana da cikin yana da kaza, hai annan tashi kyakkyawa da Imamu Tirmizi ya faɗa. Sai wani izo maka a sifar da ta saba ma abin da ka karanta, sai ya zo ce maka shi annabi ne. Sannan kuma watakila ma ta hanyar saban Allah zai zo sai ce maka shi annabi ne. Kana ganin zai yi a ce wannan annabi ne? So da haka su gane abu ne guda biyu.
Shedan bai isa ya ɗauki sura annabi ya sama kanshi ba, amma kuma shedan yana iya zuwa da surar da ba ta annabi bai ce maka kuma shi annabi yana yi. Wannan mun taɓa ba da ƙisar Abdulkadir Jilani. An ce wata rana yana cikin ibada da daddare, sai ga haske ya bayyana gare shi, ana ce masa ni ne Allah subhanahu wa ta'ala. An yi amfani da kalman ana rabbuku, ana rabbuka, ana rabbuka al'a'la. Ya ce daga nan cikin bayanan da aka yi aka ce masa daga yau ka kai wani irin matsayin da abin da ya haramta ga wasu kai mun halatta maka shi. Ya ce wala daga nan kawai sai na gane shedan ne. Da aka tambaye shi ya aka yi ka gane shedan ne, ya ce da abu biyu. Ya ce abu na farko, amfani da lafazin kalmar rabbu da yi. Ya ce saboda kalmar rabbu kalma ce mushtaraka, ana amfani da ita ga Allah, ana amfani da ita ga wani Allah. Shi yasa ko Fir'auna da ya tashi sai yasa ya ce ana rabbukumul a'la, bai ce ana Allahul a'la ba. Dan shi wannan sunan ba wanda ya halatta a sama da ƙasa a yi wa amfani da shi in ba Allah ba. Ya ce na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, maganar da ya faɗa ya ce na halatta maka abin da ya haramta ga raguwar mutane. Ya ce daga nan na gane ba yadda za a yi annabi ya zo ya karantar da addini shekara 23, abin da ya tabbata haram ya tabbata a matsayin haram, sannan ni ya zo ya ce min ya halatta min wannan abu. Ya ce wallahi na san ba zai ba. Ya ce to lokacin da na ce matsa ka bani guri maƙiyin Allah, ya ce sai ga hasken yana matsawa ana min dariya. Ya ce daga nan aka ce mai ta irin wannan hanyar mun halakar da adadi na mutane masu yawa a doron ƙasa. Ashe shaɗan ne ya zo a Shehu Abdulkadir Jilani a irin wannan sura. To kaga ba maganan annabi ake ba, har maganan ya zo ya ce maka shi Allah ne ma zai iya, ko kuwa kuma ya ga dama yana iya zuwa cikin sura ta haske wanda za a ɗimauta ka a yanayin da kai kake ganin ka keɓanta kana da kusanci da Allah, ya zo ya ce maka shi Allah ne. To wannan ita ce maganar da muke. Wa qad sabata fi hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa ya tabbata cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah yake cewa la tukhayyiru bainal anbiya'i, kada ku fifita tsakanin annawa fifita wanda zai kai ga garin daga darajar wani annaba a ƙasa da darajar wani annabi. Ita ce annabi ya hana. Amma ai Allah da kansa ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Allah ne ya fifita. To fifita wadda za mu zo yanzu garin ƙoƙarin daga darajar manzon Allah, mu faɗi abin da za mu yi ƙasa da darajar annabi Isa, mu ƙasƙanta shi, mu wulaƙanta shi. To wannan shine abin da annabi ya hana cewa la tukhayyiru bainal anbiya'i fa inna an-nas yas'aquna yawmal qiyamah, domin mutane za su suma ranar alƙiyama. Idan aka tashi daga busa ta biyu, tunda Allah ya ce wa nufika fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuru. In an yi busa ta biyu da ka tashi kawai sai dai ka ga alƙiyama ta tsaye, shikenan. Ko kuwa haka Allah ya ce ana yin busa ta yi fa'idahum qiyamun yanzu, sai kaga kawai ga alƙiyama ta riga ta tsaye. Ai shi yasa Allah ya kwatanta ta da cewa waqi'a, idza waqa'atil waqi'a. Kamar masallacin nan yanzu, dala duk wanda ke cikin masallacin nan akwai wani yanzu da yake da tunanin cewa ginin nan zai faɗo? Kowa yanzu yana zaune lafiya launi saboda ya tabbatar da ginin nan ba zai rubutu. Amma yanzu za a fara jin ƙara alaman zai rubutu, dalawa ya zai tsaya? Har wanda kake ganin miskini miskini ne gaje, na rantse da Allah watakila kai lafiya sai ya riga ka fice daga masallacin. To yadda kaga haka haka Allah ya nuna alkiyama waƙi'a za ta faru sanda ba wanda ya tsammanin za ta faru, shine waƙi'a ɗin. Shi yasa Allah ya ce la ta'atikum illa bagatatan, ba za ta zo ba sai on expect. To lokacin da za ta yi irin wannan aukuwar sai Allah ya ce laisa liwaqa'ati hakazim. In ta auku, duk wanda kuma ke cewa ƙarya ne ba za ta zo ba, ta a lokacin bai sai ce ƙarya ba ne, saboda khafidatur rafi'a, za ta ɗaga darajar wasu mutane sannan za ta yi ƙasa da darajar wasu mutane. Ko kuwa Shine saboda ka ma'aunin a duniya ba shi ba ne ma'aunin lahira. Kakkaci ai ka masalin duniya ka masalin lahiri, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, a'a, karin magana ne kawai na wasu suka har hada suka ce ka masalin duniya ka masalin lahiri. Yawa, al-imam Shafi'i cewa ya man ta'azzaza bid dunya wa zinatiha, ad-dahr ya'ti al-mabni wal bani, wa man yakun izzuhu ad-dunya wa zinatuha fa izzuhu an qalilin za'ilin fani, wa alam bi anna kunuz al-ard min zahabin, sai ce faj'al kunuzaka min birrin wa imani. Ya ce ya man ta'azzaza, ya wanda yake jiji da kai da nuna isa, bid dunya wa zinatiha, da duniya da kuma kwalliyar da take da shi, sai ce addaharu, zamani da kake gani, ya ati alal mabni wal bani, sai ya taho ma wanda ya yi ginin da wanda aka yi ginin saboda shi. Ko kuwa nan da shekara 30, nan da shekara 100 masu zuwa, na rantsi da Allah, in na rantsi da Allah na ce duk wanda ke rayuwa unguwan nan ba za ka samu ko mutum ɗaya ba, ko ka fara ba za ka yi ba. Nan gaba sai an zo nan, ba kai ba ma, wanda ma ya san ka ba wallahi ba a san shi ba. Gidajen dai suna nan, su ne gidan, unguwar ita ce unguwar, amma wasu kanu ha gairar ladina biha qablu, wanda suke zaune a cikinta yanzu za ka samu ba su ba ne shekara 100 da ta wuce suke zaune a cikinta. Shi yasa ya ce wa man yakun izzuhu dunya wa zinatuha, duk wanda ya kasance abin da kawai zai takama da shi izzar da ya samu ta duniya da buwayata, sai ya ce to fa izzuhu an qalilin za'ilun fani, to izzar a nan kusa za ta kushe kuma za ta ƙare. Sai ya ce wa alam bi anna kunuzal ardi min zahabin, ka sani duk wata dama taskar arziki da za a yi magana in dai ta duniya ce ba ta wuce zinari. Sai ya ce to kai ka yi ƙoƙari waje alkunuzaka min birrin wa imani, ka sanya taskar kai ya zamanto tana da alaƙa da nagarta da kuma imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka kaga can da Allah ya ce fa idahum, da ka fito daga kabari sai ga shikenan mai kuwa ta riga ta shine laysal waqata fa idahum qiyamun yanzuru. Allah ya ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Dan wannan ƙasar ba akan ta za a yi hisabi ba. A wannan da mutane suka cika ta da datti, Allah ya shimfiɗa ta, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kakku ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Mutane suka zo, abin da ake na gyara ƙasa da ɓata ta wanne yafi yawa? Ɓatawa. To shi yasa tunda an ɓata ta, to shi yasa ba ita ba har saman Allah sai ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja ƙasa sannan a canja saman, ba wannan saman da ka sani ba, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, mutane kowa zai fito. To in an shimfiɗa sabuwar ƙasa, to wa asharaqatil ardu bi nur rabbiha, ƙasar da za a shimfiɗa wacce za a mutane hisabi za ta haske da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a zo da littafi na ayyukan bayi. Waji abin nabina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi, za hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wa hum la yuzlamun. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowace rai abin da ta yi na aiki. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, shi Allah kuma ya fi ɗan adam da mala'ikun da suka rubuta aikin ya fi su duka sanin aikin. Amma saboda ai adalci za a zo da annabawa da shaidu da littafin da mutum aka sa mala'iku. Tunda yanzu nan taron mu a masallacin nan, mala'ikun da suka halatto karatun nan sun fi mu yawa. A ƙwarai ƙwarai ka lissafa, wallahi sun ninka mu. Wanda suka zo halatta suka halatta karatun nan, mala'iku sun ninka mutanen masallacin nan. Saboda ka sai ran da ka mutu asamin ɗinsu zai ƙare. In an kai ka kabari sai su tattara fayil ɗin sai su kai ma Allah, sai kuma a jira sai an haɗu. Abin da zai faru kenan. To shine manzon Allah ya ce fa akunu awwala man tashaqqu anhu al-ardu, sai in zamani ne farkon wanda ƙasa za ta fara kecewa in fito. Hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul khusumati, babu ma yudhkaru fil ashkhasi. Da haka sai yake cewa hadha yadullu, wannan yana nuni ala annahu la yumkin ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu a ga annabi ba ba da wafatihi, bayan annabi ya rasu, ya qazatan lama nama ƙuru-ƙuru. Walau kana yumkinu dhalika, da a ce hakan zai yiwu, la ra'atu Fatimatu bint Rasulillahi, Da Annabi ya bar duniya, da suna na Fatima wata 6 da wani abu kafin ya ta koma zuwa ga Allah, sai ta fara ganin Annabi ko? Dukkan mu nan mun san matsalar da ta faru tsakanin na Fatima da sai na Abubakar, Allah ya kare su da yadda. Ko? Akan matsalan irsi da ta zo wajen sai na Abubakar tana nema. Ai shine ilzamin da nema wani dan Shi'a. Na ce matsiyaci, kun ce Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Hafsa da Aisha su suka ba Annabi guba ya ci ya mutu. Wannan shine aqidar 'yan Shi'a. Wannan maganan an faɗe ta da Larabci, kuma mu muna da waɗanda sun faɗe ta da Hausa in baka gane Larabcin. Shi yasa muka ce har abada ba za mu yi ba. A ina? A yanzu ko mamakka ce tarihi irwaito ana cewa ta ba babanka guba ya ci ya mutu, da Allah mutuniyar banza ko ya iska. To ballantana wacce za a ruwaito a tarihi a ce ta ba annabin Allah, kuma annabin ma shugaban annabawa. Sai na ce to akwai ilzami guda biyu da zan maka. Ilzami na farko, na ce Allah ne wa annaba alƙawari cewa wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Na ce shin Aisha da Hafsa suna cikin annasu ko ba sa ciki, wanda Allah zai kare annaba daga gare su? Ya ce suna ciki. Na ce in ko suna ciki, magana ku ƙarya ce, ba wanda zai iya kashe manzon Allah. In ko da gaske sun kashe shi, to ƙur'ani da Allah ya wa annaba alƙawarin zai tsare shi ƙarya ne, Allah bai cika ba. Duk wanda ka zaɓa ilzami ne. Sannan na ce na biyu shine bayan wannan, na ce masa ilzami na biyu, na ce a gurin kuku 'yan Shi'a, wayannan mutanen su suka kashe manzon Allah. Sai na ce ya aka yi na Fatima ba ta taho haƙƙin jinin Annabi da suka kashe ba, amma ta taho maganan gona? In ma ya tabbata cewa maganar da kuke da'awar cewa ta kashe, sun kashe, ita ma wannan ƙarya ce, firiya ce, ko kuma kuna so ku nuna wa duniya cewa Nana Fatima a gurinta gonar Annabi ya fi muhimmanci a gurinta sama da Annabi, shi yasa za ta iya zuwa magana gona amma ba ta zo magana an kashewa ba. Na ce ka zaɓa wanda kake ganin ya fi ma sauƙi. Mu ce kamar yadda kuke faɗa, wato kuɗi ne a gabanta, ba ta damu da annabin ba, shi yasa ba za ta iya zuwa muɗalabar jininsa ba, amma tana iya zuwa muɗalabar gona ta ce a ba ta gado. Kuma mu muna faɗa wa duniya, ku ji da kyau, mu a gurin mu Abubakar Siddiqu ba kuskure ba, daidai ya yi hana na Fatima. Kuma su sun sani, ai mun faɗa cewa yadda aka bar gado ga Abubakar suka ce ya yi zalunci bai bata ba, ita ma an bar gado, Abbas baban Annabi ya zo nema bata bashi ba. Yana nan cikin littattafansu Usulul Kafi. Amma ahli sunna ba wanda ya fito ce a duniya na Fatima azzalima ce saboda baban Abbas ba baban manzon Allah ba ne. Da ɗa da uba wanne fi? Eh, to ita ya ce, shi kuma uba ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Uban Annabi Abbas ya zo neman gado wajen Nana Fatima bata bashi ba, saboda yana ganin shi ma yana da gado a gonaki. Yawa wani ya zo ya ganganci ya ce ina in ce ni na karanta cikin Usulul Kafi ga gonaki, ga abin da aka ban mata, ga Abbas ya zo nema mata bashi ba. Amma ka taɓa jin wani ahli sunna ya fito ya ce na Fatima azzalima ce? Sai na ce to abin da kuka lizimta mana shi muka lizimta mu. Naka wannan babin ba ma neman mu sai na Abakar kowane irin uzuri, dan shi ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa annabawa idan sun mutu ba a gadan su, kuma wannan yana daga cikin kususiyarsu. Sannan inda gadan Annabi za a raba, Annabi ya rasu, akwai na Fatima ko akwai kuma wa matan, babu uwa babu uba, sai Abbas shi ke matsayin uba ko. Ta fuskar gado sai Abbas da yake baban Annabi ya fi sai da na Ali ƙarfi, don shi uba ne zai gado, amma sai dai Ali ba zai gado ba saboda ƙani ne.
Haka ne? Da ba a bana na Fatima gado ba. Dala idan namiji ya rasu ya bar mata, matan suna da gado kamar yadda ya tana da gado ko ba su da shi? Kun taɓa ji a tarihi an ce an ba na Aisha da Hafsa yayin da ba a bana na Fatima ba? Yadda ba a bata ba su ma ba a ba su ba. Saboda da gasken ne da a ce Abubakar da ya hana na Fatima, an ba Hafsa, an ba wa, sai a ce to lallai zalunci aka yi. In ba a gadon annaba to don me na Aisha da Hafsa suka yi me? Suka yi gado. Ba bayar ba. Da haka duk da aka yi gwamnati aka gama shekarun da suka gabata, Umar ya tafi, Usman ya tafi, Abubakar ya tafi, Sayyidina Ali ya zo shine khalifa na huɗu ko? Da zalunci aka yi wajen hana ta, yanzu ba ya samu damar da zai dawo ma mai haƙƙi haƙƙinsa da aka zalunta ba? To ɗayan biyu, bai dawo da abun bai canza hukuncin ko daidai ne shi yasa ya ƙi canza, ko kuma shi ma ya goyi bayan zaluncin ne shi yasa ya ƙi canza. Duka wannan ilzami ne da muke musu, kuma da mu da su karta san karne, karta san karne. So wannan dalili shine kaga ta tafi, inda ana ganin annabi ba sai ta je ta same shi ba, ta ce ai ma'aiki ta bayan rigiman nan matsalan nan ta taso, to kaji yadda aka yi. Sannan sai ya samu sai na Abakar ko ba wannan ba, ga rigingimun da aka yi tsakanin ɓangaren su Aisha da Talha da su Zubair da su Sayyidina Ali, tsakanin su Sayyidina Muawiya da waye. Wai duk waɗannan rigingimun fa annabi bai fito ya ma kowa magana ba fa. Wai sai wani mutum a nan ko ɗan Afirka ta tsakiya ne ko ta tsallake ne, wai shi bayan fa shekara ta fi 1000 sannan wai annabi ya fito wai ya bashi wani abu ƙuru-ƙuru ganin annabin tsohuwa. To shine malam yake cewa wala alima sallallahu alaihi wasallama annahu sayarju ila dunya marratan thaniya, da annabi ya san zai dawo duniya karo na biyu ba'da wafatihi, bayan ya rasu, la akhbara bihi ummatahu, da ya ba al'ummar labari bizalika da wannan qabla wafatihi, kafin ya rasu, kama akhbara bi nuzul Isa ibn Maryam alaihi salam, kama yadda ai manzon Allah shi ya ba da labarin annabi Isa zai dawo ko. To da manzon Allah ya san zai dawo duniya da sai ya bayar da labarin wadihan kamar yadda ya ba da labarin dawowar annabi Isa. Walau raja'a alaihi salatu wassalamu ala al-fard, da za mu kaddara cewa annabi zai dawo, to la taktasu ru'yatuhu littijani faqat, ai bai yiwa a ce ganin me annabin ya keɓanta da Shehu Tijjani shi shi kaɗai, wala li mashayikh sufiyya faqat, ko a ce shehunan ɗariƙa ne kaɗai sufaye za su ga annabi, dona baqiyatul umma, banda ragowan al'umma, li'annahu rasulun ila kafatil nasi, domin annabi ne zuwa ga dukkan mutane ko, la ila mashayikh sufiyya faqat, ba zuwa ga shehunan sufaye ba. Ya aka yi annabin da yake na kowa da kowa ne, amma sai a ce sufaye kaɗai ke ganin shi? Eh, ta yaya? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Walam taqa ru'yatuhu ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallama ya qazatan, ganin annabi bata taɓa aukuwa ba ga wani iri iri li ahadin min as-sahabati wat tabi'ina wat tabi'it tabi'ina. Wa'annan su ne khairul qurun. Kuma ku gane idan fa ana maganan khairiyya ta qurun, a ɗabaƙa ta farko fa sahabbai wajen ƙarfin dalili da hujja a addini, in ana magana maganganunsu ba fa daidai yake da maganganun tabi'ai ba ko tabi'ut tabi'ina. To wani in an zo ana maganan magabata sai ya ɗauka in an kawo maganan magabata to da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da sahabbai yayin da ake maganan ƙarfin hujja duk maganganunsu ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne. Shi yasa muka ce idan akwai sahabi uku suka rage a duniya sai suka haɗu akan wata fahimta su ukun nan, dandazon tabi'ai kaf suka saba masa sahabban nan guda uku, a lokacin babu ruwanmu da wannan taron tabi'an. Wayannan sahabban guda uku da suka rage a duniya fahimtar da suke kanta ita ce ijma'i. Su ma tabi'an dole ne su bar fahimta su su koma su bar fahimtar sahabban. Ita ce ka'ida ta addini, ita ce ka'ida. To shi ne malam yake cewa a nan gurin mun kawo muku hadisin Anas ɗan Maliku da ifaɗa da bakinsa mai albarka, ya ce ƙalla lailatun ta'atini, dare kaɗan ke zuwa mun, Face idan na kwanta sai na yi mafarkin na ga manzon Allah. Wanda Anas dan Maliku mun faɗa cewa ya zauna gidan Annabi, ya masa aiki, ya san shi gaba da gaba. Bayan Annabi ya bar duniya, ma'ana ka iya cewa a cikin kaso 100 na kwanciyar da ya bacci a duniya, ya fi Allah lailatun fa ya ce, kana iya cewa 90 cikin 100 a rayuwarsa a ganin Annabi ta ƙare a mafarki. Amma kuma tare da haka fa bai taɓa ganin Annabi fa ƙuru da ƙuru bayan Annabi ya koma zuwa ga Allah. Dan Allah, inda shine fassaran hadisin nan, kan wa aikin ya kamata ya fara ɗabbaƙuwa? Kan sahabbai. Rashin samun haka shi ya nuna maka cewa duk wanda ya ce ana ganin Annabi ƙuru-ƙuru, to ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In ma ya ci karo da wani abu sun haɗu, to aljani ya ci karo da shi, ba dai ma'aiki ba wallahi. To shine sai yake cewa inna madda'a zalika ashkhasun, wasu mutane ne suka yi da'awa haka, ma'arufuna bil kadhib, inda aka san su da ƙarya. Ka je ka bincika, wal iftira'i ala Allah wa ala rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Yaqulu ash-shaykh Abdurrauf bin Usman: idza kana al-muslimuna ya'taqiduna, idan musulmai ya zamanto suna kudircewa bi anna rasulullahi qad mata, annabi ya mutu, kama ya mutu sa'ir al-bashar, kamar da sauran mutane ke mutuwa, ba da an ballagar risala, bayan ya isar da manzanci, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: innaka mayyitun wa innahum, kai za ka mutu, su ma za su mutu. Sai ya ce wa idha bi mutaakhiris sufiya. Kaga musulmai suna kudirce wannan cewa manzon Allah ya koma zuwa ga Allah kamar yadda kowane musulmi rayuwarsa take karewa, gwargwadon adadin abin da Allah ya ɗiba masa ya koma zuwa ga Allah. Ko wannan yasa wanda ya fi kowa san Annabi da sanin girman Annabi da darajarsa cikin wannan al'ummar, wanda ran da suka fita da tsautsayi zai gitta wajen ƙoƙarin a kai ga annabin za a kai zuwa gare shi, shine babban ɗalibinsa, abokinsa, da nassin Ƙur'ani, idh yaqulu li sahibihi idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi. Ko ran da Annabi ya bar duniya ya hau kan mambari ya ce: man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan, duk wanda ke bautawa man to Annabi fa ya mutu. Annabin ya mutu. Kai ya aka yi ka ga wani da na takure shi sai ce wai ai ana maganan shari'a da haƙiƙa ne, shi yasa wai a haƙiƙa sai da na Umar ya ce bai mutu ba, a shari'a sai na Abakar ya ce ya mutu. Na ce to ai san da Umar ɗin ya ce bai mutu ba, da sai na Abakar ya zo daga baya, da sai na Abakar ya zo daga baya da ya ce ya mutu, ya tabbatar da shari'a, ai Umar ɗin bai sake maganan ba cewa Annabi ya mutu, dan ya tabbatar da cewa maganarsa da ya a ranan na cewa manzan Allah bai mutu ba, ya fahimci cewa kuskure ne. Shi yasa da yawan sahabbai da sai na Abubakar ya hau mumbari ya ja ayoyin irin su wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a, da kuma irin su kullu nafsin za'iqatul maut hop wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilaina. Da yawa fitowa suka yi suna maimaita ayoyin cewa suka yi jin suke kamar ranan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyin da suke magana cewa manzon Allah ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Sana'a al'adance da Allah wanda ya mutu ake wa kabari ko wanda yake da rai? To kaga wanda suka ci fa Annabi daga ciki har da tuhuman sahabbai cewa sun je sun wa Annabi kabari a Madina bai mutu ba, haka kawai da ran shi aka je aka yi mai. Bayan kuma shi yasa sai na Bakar da ya tsaya ya ce ammal mautatal ula faqad zukta, amma mutuwar farko kan da Allah ya rubuta akan kowa ka ɗanɗane ta, ka riga ka tsallake wannan matakin ka wuce. Saboda haka duk wata kun san an yi lokacin da a ƙasar nan ba dama ka ce Annabi ya rasu ya koma zuwa ga Allah, sai ya ce maka maƙiyin Annabi ne. To su kuma masu wannan maganan wani abu suke so su gina. In ka yadda cewa Annabi bai mutu ba, to shikenan, in an jama sai mutum ya ce maka ma'aiki ya zo sun ci shinkafa da wake tare. Saboda haka da ɗazun nan ka zo da za ka same shi, amma bai daɗe da shan kwana ba, yanzu nan ya ɗan karya kwana. Eh, baka da rabo ne, shi yasa ba za ku haɗu ba. Ma'aiki ya faku.
Eh to mu je dai ya faku, ai Allah ne dai ya faɗa ku. Kuma wannan suka fi kowa san annabin sahabbai suka faɗa ka sifa ta wani ba zai mutu ba, wannan ta Allah ce shi shi kaɗai. Da haka da ya tashi sai ce annabi wa tawakkal ala hayy alladhi la yamutu. To in ba Allah ba babu wani alhayyi wanda ba zai mutu ba. Allah ne kaɗai ke da wannan sifar, alhayyu alladhi la yamutu. To shine sai malam yake cewa wa idha bi mutaakhir sufiya, sai ga sufaye da suka zo daga baya baya, ya ataqiduna bi anna ar-rasul hayyan, suna kudura cewa annabi yana dare kuma yana zuwa wurare ma. Anan muka kunna muku bidiyon wani ya ce akwai malamin da daga cikin malamai in yana karatu sai dai in ya dan koma gefe haka, aji ya kuskufu sai ya dawo sai ce ai ma'aiki ne zai ce mai kaza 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 kaza. Yara ya qazatan lama naman, yana ganin kuruku. Wa anna mashayikh as-sufiya, kuma shehunan sufa ya talaqauna anhum mubasharatan. Mun faɗa mun ce akwai shehin da a nan garin ya faɗa yau wace rana, ba yau muna daren Juma'a ba, to yau ɗin nan ya ce annabi zai yi karatu. A yau ɗin nan ya ce kullum sai manzon Allah ya sabon karatu, sai dai in baka san inda ake yin karatun ba. Saboda haka ya ce wannan karatu da za a buɗe Bukhari, Muslim, Tirmidhi ne, Sa'i, Ibn Ma, ya ce tsofaffin karatu ne. Su kullum suna samun sabon karatu ta hanyar zauki da kashafi. Haka ya faɗa a nan garin shehin yake. Yammu muna da shi yawa, muna da muryarsa da ya faɗi wannan maganan a nan garin yake ya faɗi wannan magana. Yawa shi ne shehin da aka je aka ɗauko wasu 'yan wasan kwaikwayo aka haɗa aka ce to ba a sani ba da shi da su waye ya fi ƙarya. Ko kuwa? Ashe kun ga kilif ɗin. Saboda shi wannan ya ce wai wani mai kama ɓarayi wai ya ba da maganin, in ya ba da maganin ɓarawo, wai in aka kira ɓarawo daga Legas sai taso ya zo nan a ƙasa. Shi ne ya ce aiko zai sha tafiya kuwa. To shi wannan fa cewa ya wai taku uku ya yi daga Makka zuwa Morocco, wai daga al-Islamu sai al-imanu sai al-isanu, shi kenan sai gashi a filin Arfa. Shi yasa wani ma'aukaci a Sudan ana ba da labari cewa wai akwai wani waliyi daga nan in yi dira ɗaya zai dira Maka, ya ce kai a mako wannan wannan sai yana da girma ko. Wa yastami'una bihi, kuma suna haɗuwa da shi. Wa hada min azhar ad-dalal butlan, wannan yana da cikin mafi bayyana girman banna. Alladhi yukadhibu at-tarikh, wanda yake ƙaryata tarihi, wal waqi da kuma waqi. Wa yastahilu, abne da ba zai ba, an taqbalahu al-fitr wal uqul. Wallahi duk fitara ɗabi'ar ɗan adam lafiyayya da hankali lafiyayye wallahi ba zai iya karɓa wannan ba. A ce maka wai annabi yana yawo guri guri, eh ha gani jaharan wa ya qazatan bi Farisa, na ga annabi ƙuru-ƙuru a Faransa. Hal zaka mahalla mahalluhu? Wai saboda yawan ganin annabi da yake a Faransa har sai da yana tambayan mutanen Faransa wai dama annabi a Faransa yake? Eh dama a Makka da Madina kace kana yawan ganin shi, kaga ko ba komai a ce to can an san gari ne mai tsarki ko? Eh a dama ai ba su yadda ya mutu ba, ai a gurinsu ba su yadda ya mutu ba. Kuma nihayatul matsar abin da suke ci dama a kai zuwa gare shi, idan ka yadda annabi yana dare to ka yadda kuma yana zuwa ya kawo musu sabon sako na addini. Da haka abin da ya tabbata a addini to wani yana iya cewa sun haɗu da annabi ya kawo mai sako ce abin bai tabbata ba. Abin da kuma bai tabbata ba yana sun haɗu da annabi ce ma ya tabbata. Ai sun haɗu da ma'aiki, ma'aiki ya faɗa mai ya ce abin ya tabbata. To shine alfasalin rabi'u, fasali na ƙarshe, tarattubul hukuma ala alal aqwali, jeranto hukunci akan ala aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallama aw fi'lihi fi ru'ya, hukuncin da zai jerantu akan maganar annabi ko aikinsa a cikin mafarki. Marra annabi sallallahu alaihi wasallama fil manami, duk wanda sai kaga annabi a mafarkin, annabi yana ce maka kai wani aiki ko kakkai. Shin ganin annabi a mafarki yana baka umarni ka yi wani abu ko kakkai wani abu? Idan ka farka, shin wannan wani hukunci yana ratayuwa da mafarkin naka wajen cewa ka yi ko kakkai? To shine zakarar Shaukani fi zalika thalathata aqwali.
Al-Imam Shaukani ya ambaci maganganu guda uku na malamai a cikin wato littafin Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya. Littafi ne ya kai wajen mujalladi ina ganin 70 da wani abu. Lokacin da muka je Kuwait an ba mu littattafan kyauta, amma dai towa da su ya zama aiki. Don Kuwait ne za ka shiga kamar masallaci irin wannan, za ka tarar da banda ɗan gurare da za a keɓe na zama da firij da za ka samu an kawo ruwan sanyi an sa a masallaci da leman sha, to har da ɓangaren littattafai kyauta an za ka ɗiba. Kuma ba nan ana cewa muna da yawan masallatai ba, to sai ka je can da ka ga tsakanin nan da can ba nisa ga masallaci, kuma masallaci bi ma'anan masallaci. Yawa masallaci Alaji bi ma'anan masallaci. Yawa ga littattafan kyauta nan za ka ɗiba, sai dai sai ka gama ɗiba tahowa da su ya zama ma'aiki, don ba yadda za ka yi da su. To abin da ya faru kenan. Saboda haka za ka samu kowace unguwa kamar wannan layin an zo an yi disfreezer an ajiye a tsakiyar layin, irin ƙaton nan babban. Saboda haka in abinci a gidanka an ɗan yi abinci da wani rabin rago ba a cinye ba, ko da wasu kaji nan, sai ka ɗauko sai ka zo ka sa sai ka ajiye. To akwai wuta ko da yaushe, in zai kwana nawa ba zai lalace ba. In wani mabukaci ya biyo kawai zuwa zai ya duba firij ɗin nan ya gani akwai abinci ko babu. Eh? Hame? Ai malam, wani abu in ka ga ana yin shi tsiya take kawo shi malam. Eh? Tsiya ce take kawo shi. Mu nan talaucin mu natural ne ko artificial ne? A kaji an ce mutum ɗaya matsayaci ya je ya buɗe akawun sama da 500 shi shi kaɗai. Sai kaga ana cewa yaro ɗan ƙarami an yi amfani da shi an ɗibi kuɗi sama da tiriliyan 1.5. Yanzu ba kwa ganin rigingimin da aka fara kwanan nan? A ce an ɗauki minista ko shekara ba ta ba sai ka ji ana maganan ta ɗibi kuɗi sama da wata shida ta ɗibi kuɗi sama da biliyan 40. Eh? Ai malam da babu hisabi da an cuci mutane. Wallahi malam inda za a shimfiɗa adalci a ƙasar nan, maganan wai mutane su ci gaba da rayuwa irin wannan baƙar rayuwa. To ku duba ku gani fa, shi yasa ai yana cikin abin da muka jinjina jiya a gurin karatunmu na Ashiba. Muka ce na daga cikin abin da gwamnatin Tinubu ta yi ƙoƙari dole mu faɗa. In kana kallon yadda sojoji ke yaƙi nan, kai kana zaune a cikin gida ana cewa kana shan ruwa ana cewa mara kyau, typhoid waye waye. Haka za ka ga bayan Allah nan a daji sai sun kwalfe ruwan kunya shi za su sha. Wani ya mutu wajen kare ƙasa tun daga 2011 fa. Ashe duk sojojin nan da ke mutuwa a wajen yaƙi, malam iyalansu in sun mutu ba wanda ake biyan shi haƙƙin shi. To ko yanzu shi yasa muke kira, don wallahi ko da wani ya faɗa min ya ce min ai malam cikin biliyan 18 da wajen miliyan 400 nan da aka ce an ware, in an yi sa'a shine rabin kuɗin sa isa zuwa ga wanda aka ce a ba. In ba haka ba har yanzu wasu matsiyata ne za su sake kwanciya kan kayan. Ka gani? To a wannan ɓangaren wallahi gwamnatin Tinubu ta yi ƙoƙari. Ta yi ƙoƙari wajen ga wasu mutane ɓanna ta bayyana ta taka musu birki. Ta yi ƙoƙari wajen haƙoƙin da ba ita ya kamata a ce ta biya ma, wasu ne tun a baya ya kamata a ce sun biya, sun danna haƙƙin sun ƙi biya, su kuma suka biya. Ai kaga dole mu faɗa ko? Ka gani? To mu ba to kaga sai ce a annahu yakunu hujjatan wa yalzamu al-amalu bihi. Akwai malaman da suka ce hujja ne, dole ne a yaki da shi in kai mafarki kaga annabi ya baka umarnin kai kaza ko kai kaza. Asani na biyu annahu la yakunu hujjatan. Akwai wanda suka ce ba zai zama hujja ba, wala yathbutu bihi hukuman shari'a, hukuncin shari'a ba zai tabbata ba. As-salisu na uku annahu yu'malu bidhalika, ana aiki da wannan malam yukhalif shar'an sabitan. To wannan kuma ita ce magana da take matsakaiciya. Idan kai mafarki kaga annabi ya ce maka kai wani abu ko kakkai, to dole kuma sai an duba shari'ar da ya bari bai ci karo da ita ba. In ka ga wani a mafarki ya ce ka yi abu saɓanin da abin da aka sani annabi ya bari, ya ce to wallahi ba annabi ka gani ba, shaidan ka gani.
Dan ba zai zo ya wahala shekara 23 ya karantar da ba, sannan ya zo kai ya gefe gefe abin da kuma ya ce ma mutane kowa da kowa sanda ya rayu shekara 23 ya ce ba kyau, sannan ya dawo ce kai kuma yana da kyau kai. Da Allah zai yi. To wannan shine da haka in kai mafarkin kaga annabi, to sai a auna abin da ka gani. Idan ya dama ko da ya bar duniya abin a tabbace yake a shari'a, sai ya zamanto abin da kaga an ce kai karfafawa ne, amma in ya saba to a ajiye shi, ba annabi ka gani wani abin ka gani. Qala Shaukani, al-imam Shaukani ya ce wala yakfaka, ba zai boyo gare ka ba, anna shar'a alladhi shara'ahu Allah ta'ala lana, shari'ar da Allah ya shar'anta gare mu ala lisani nabiyina sallallahu alaihi wa sallama, qad kammalahu Allah azza wa jalla. Allah ya cika. Wa qala al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addininku. Walam ya'tina dalilin, wani dalili bai zo mana ba, ya dullu da yake nuni ala anna ru'yatahu fi nawmi, akan ganin annabi a cikin bacci, ba'da mautihi sallallahu alaihi wa sallama, bayan annabi ya mutu ya koma zuwa ga Allah, idza qala fiha bi qawlin aw fa'ala fiha fi'lan, idan ya faɗi wata magana ko aiki, yakunu dalilan wa hujjatan, zai zamanto dalili dawa da hujja. Bal qabadahu Allah ilaihi, Allah ya karɓi annabi zuwa gare shi, ba da an kammala li hadhihi al-umma, bayan Allah ya cika mu wannan al'umman ma shara'ahu, abin da ya shar'anta laha gare ta, ala lisani, ta harshen annabi. Walam yabqa ba'da zalika hajjatun lil ummati fi amr dina. Daka daga nan ba a buƙatar wani abu bayan me, bayan wannan. Wa qad inqata'at al bi'satu, kuma aiko wani annabi ya yanke, li tablighi shara'i wa tabyinha bil mauti, dan wato isar da shari'o'i ko bayaninta ta hanyar mutuwa. Wa in kana rasulan hayyan wa mayitan, ko da yake annabi manzo ne shi yana dare da kuma bashi dare ya koma zuwa gama. Shine magana ne sai na Abakar ya ce dibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Wa bi hada ta'lamu, da wannan ne zaka san cewa law ta'lamu anna law qaddarna, da za mu kaddarta cewa da dabtan na'imi lam yakun ma ra'ahu min qawli sallallahu aw fi'lihi hujjatan alayhi wala ala ghairihi min al-umma. Da za mu kiyaye duk abin da mai bacci ya gani ko aikin da ya mu ɗauke shi, ba zai taɓa zama hujja ba akan kin kanshi ko akan ragowar mai ko akan ragowar al'umma. Wannan maganan al-Imam Shaukani yayi ta, Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.